أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. A yau mun zo muku da takaitaccen bayani game da wajibcin bin iyaye da kuma illar saba musu. Shi wajibcin shi bin iyaye shine wani hanya mafifici wanda mutum zai bi don ganin ya samu rabo da dacewa a gurin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ubangiji ya umarce mu da mu bauta masa, kada mu haɗa shi da kowa, sannan ya umarce mu da mu ma iyayenmu biyayya. Imma an yablughanna indakal kibaru ihdahuma, idan ya kasance ka rayu tare da su har zuwa tsufansu, ihdahuma aw kilahuma, ko kuma dukansu guda biyu ka rayu da su, in ka rayu da guda ɗaya a cikinsu ko kuma dukansu guda biyu har tsufansu, fala taqul lahuma uffin, kada ka gaya musu magana uffin, kar ka ce musu uffin, wala tanharuhuma, sannan kada ka kyare su, wa qul lahuma qawlan karima, ka gaya musu magana mai daɗi. Wannan a cikin littafi mai tsarki ne. Ubangiji yana nuna mana girma da daraja na iyaye, na wajibcin bin iyaye. Sannan a cikin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai wani hadisi da Annabi Muhammad yake gaya mana shi biyayya ga iyaye ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi hajji, ya fi zakka, sannan ya fi jihadi akan tafarkin Allah. To idan muka duba za mu ga cewa wa'innan rukunai ne guda biyar wanda suka kasance rukunnan musulunci guda biyar. To amma saboda a gaya mana girma da abin nan, girma da wajibcin kyautata ma iyaye ko biyayya ga iyaye, sai aka ce mana wa'innan wajibcin bin iyaye ya fi wa'innan abubuwa guda biyar. Kamar yadda muka sani, mun san me jihadi, mun san me ake nufi da jihadi. A jihadi ne Annabi yake gaya mana cewa idan ka tafi ka je jihadi, idan aka kashe ka, ka mutu shahidi. Idan kuma ka kashe, sakamakonka ko kuma ladanka yana gurin Ubangiji. Idan kuma ka dawo a raye, ka za ka dawo gida tamkar wanda mahaifiyar shi ta haife shi ba tare da kowane zunubi a tare da kai ba. To mu duba girman wannan abu na jihadi da sallah da wa'annan abubuwa guda biyar da muka lissafo, amma sai aka ce mana biyayya ga iyaye duk ya fi wa'annan abubuwa guda biyar. Kamar yadda a cikin wani hadisi, wani ba a cikin wata rana wani bawa ya zo, wani bawan Allah ya zo gurin Imam Sadiq, yake ce ma Imam Sadiq, wani aiki ne fi kowane aiki? Sai Imam Sadiq ya ce mai sallah akan lokaci. Da Imam Sadiq ya ce mai sallah akan lokaci, abinda Imam Sadiq ya gaya mai na biyu shine biyayya ga iyaye. To anan ma sannan Imam Sadiq na uku ya ce mai jihadi akan tafarkin Allah. To idan muka duba za mu ga cewa duk wannan yana ƙara mana nuni ne akan wajibci da kuma girma irin na biyayya da kuma abin nan irin na biyayya ga iyaye. Sannan akwai wani hadisi na Imam Sadiq inda Imam Sadiq yake cewa ɗa ya kasance yana kallon fuskar iyayen shi soyayya ne a ga wannan iyayen, sannan kuma ibada ne. To kun gani, kallon fuskan iyaye kawai shi kanshi ibada ne a gurin bawa. Sannan wannan ya kasance ba dole sai iyayenka suna raye ba, hatta idan iyayenka ma ba sa raye, akwai hanyoyi da za ka yi da yawa don ganin don yi musu biyayya. Misali, iyayenka ba sa raye, kana za ka dinga musu addu'a, Allahumma gfirhuma kama rabbayani sagin Allah, addu'o'i kala kala da musulunci ya zo mana da su don yi ma iyaye addu'o'i. Sannan za ka iya ka yi sadaka da nufin Allah ya kai ladan gare su. Duk wannan hanyoyi ne da kada wani ya ce wai iyayen shi ba sa raye. Duk wannan hanyoyi ne wanda suka kasance in kana yin su za ka samu wannan falala ko da iyayenka ba sa raye, kuma ka aikata wannan wajibin. Sannan kamar yadda muka sani, shi biyayya ga iyaye hanya ne na nasara. Duk wanda ya kasance bai biyayya ga iyayen shi, zai ga gurin sana'a menene mai abubuwa da yawa suna kulle mai, ba zai haɗa kanshi da wanda yake ma iyayen shi biyayya ba. Wanda ya kasance yana ma iyayen shi biyayya, ko da yaushe zai dinga samun buɗi da rabauta a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala. A nan za mu bar ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.